Ƙasar Amurka ta sake aikewa da jiragen ruwan dakon jiragen yaƙi zuwa yankin Gabas ta Tsakiya, lamarin da ya ƙara yawan irin waɗannan jirage zuwa guda biyu a yankin, a daidai lokacin da ake fargabar ɓarkewar rikici tsakaninta da Iran. Rahotanni sun nuna cewa sabon jirgin ruwan dakon jiragen yaƙin ya taso ne daga gaɓar ruwan Caribbean, inda ake ganin wannan mataki a matsayin wani ɓangare na manufar Amurka na ƙarfafa matsayinta na soji gabanin tattaunawar diflomasiyya da ake sa ran yi da Iran kan batutuwan tsaro da shirye-shiryen nukiliya. Jami'an tsaron na Amurka sun bayyana cewa tura ƙarin jiragen yaƙi na da nufin kare muradun ƙasar da na ƙawayenta a yankin, tare da hana duk wani yunƙuri da zai tayar da zaune tsaye. Sai dai masu sharhi kan al'amuran tsaro na ganin cewa wannan mataki na iya ƙara dagula lamura, musamman a yankin da ke fama da rikice-rikice da tashin hankali. A gefe guda kuma, ana ganin matakin na Amurka a matsayin saƙo kai tsaye ga Iran cewa duk da tattaunawar da ake yi, Washington ba za ta sassauta matakan tsaronta ba, musamman a yankin Gabas ta Tsakiya da ke da muhimmanci ga tattalin arzikin duniya da harkokin tsaro. Masana harkokin diflomasiyya na bayyana cewa nasarar tattaunawar da ake shirin yi tsakanin ɓangarorin biyu za ta taka muhimmiyar rawa wajen rage fargabar yaƙi tare da tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin. Ƙarshen rahoton kenan. Idris Muhammad Idris, FVM Hausa International.